Da kuke gani ba wai a ƙasashen Turawa ba ne ba ko kuma ƙasashen Larabawa. A cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ne aka ɗauko wannan manya-manyan kayayyakin aikin ake ci gaba da haƙar hanyar Tasawa zuwa Maraɗi. Wannan hanya ce wadda ta yi matuƙar lalacewa a shekarun baya. Akwai kwantarak daban-daban wanda aka sha fiddawa akan cewa za a gyara hanyar nan. Sai dai an ɗauki tsawon shekaru ana za a gyara, za a gyara, ba a gyara ba. Amma da zuwan CNSP cikin wannan tafiya ta gwamnati mai tarin albarka, cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da an fitar da wata sanarwa akan cewa za a yi aikin ba, kawai sai gani aka yi an fito da takardun aikin, an ɗauko manya-manyan motoci sun fara haƙar hanyar. Yanzu nan da kuke gani ba wai hanya ba ce irin wadda ake shimfiɗawa kawai a tahi a shimfiɗa hanya samar ƙasa ba, a'a, hanya ce wadda sai da aka yi gina, sai an yi gina kamar kimanin santim 20 zuwa 25 abin da ya ƙasa. Daga bisani sai a fara zuba tuwon kwalta a ciki, sai a zuba kwalta, daga nan kuma za a biyo sama ta da za a zuba jar ƙasa da farko, sai kuma a zuba ruwa a jiƙa ta a diddile ta, kana a ɗauko tsabar tuwon kwalta da kuma baƙin mai a taho a shimfiɗa. Kamar nan da kuke gani mun samu kaɗan daga cikin bidiyon yadda ake gudanar da ayyukan ne. Hakan ya sanya muka ce ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Za mu zo mu bayyana muku kaɗan daga cikin alkhairan da yake tattare da wannan gwamnati tamu mai tarin albarka ta CNSP. Alhamdulillah, mu dai fatan mu kullum shine mu bayyana muku alkhairan gwamnatin wannan, kuma ba mu da wata riba matuƙar za mu ɗauko abin da ba nasu ba ne mu ce muku nasu ne ba. A wannan ma ba soyayya ba ce ba. Mu dai babban abin da muke so ku gane shine wannan gwamnatin abu ne wanda ta zo take yi saboda Allah, kuma ba ta buƙatar wai a zo a tallata aikinta. A'a, don wanda yake yin abu don Allah to baya buƙatar yabon mutane. Idan Allah ya aminta da kai, yarda da aikin da kake yi, to shikenan kawai kai komai ya biya. Akwai juya wanda suke cewa wai gwamnatin wannan ba aiki ta zo ba. To ita bambancin ta da ayyukan gwamnatin demokaradiyya, ita ba ta buƙatar idan tana ayyuka sai an ɗauka a wasu kafofin yaɗa labarai an tallata ma duniya. Ita so take 'yan ƙasa kawai su gani a ƙasa, shine abin da take yi. To mu ma saboda muna ɗaya daga cikin masu ayyuka na bayyana ma duniya ayyukan da CNSP take, hakan ya sanya muka yi taurin kai, muka yi taurin kunne akan cewa lalle sai mun bayyana ma duniya alkhairan wannan gwamnati ta CNSP. Kuma duk wani mai inkarin akan cewa wai gwamnatin wannan ba ta aiki, to tabbas bai san abin da yake yi ba. Ko kuma ba ya san nuna ma duniya alkhairan da yake tattare da wannan gwamnatin ta CNSP, wato yana da halin munafukai. Amma mu da ke so muke mu bayyana muku cewa wannan gwamnati ce mai yi saboda Allah ba saboda a yaba mata ba. Hakan ya sanya muke bi lungu da saƙo duk inda wasu abubuwan da CNSP take yi, muke fitowa muke bayyana ma duniya shi. Ba don komai ba sai don hankalin talakawa ya ƙara kwanci, su ƙara farin ciki, su kuma ƙara amintuwa da wannan gwamnati tamu mai tarin albarka ta CNSP. Mu fatan mu a waye gari a ce ƙasar Nijar ta zama tauraruwa cikin taurari. Ta kasance tana da abubuwan da wasu ƙasashen ba su.